Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma, kashi na 28. Ka yi haƙuri da ɗaukar wayarsa da nai. Ya kira ni sau biyu ban ɗauka ba, sai ya mun text cewa kun yi magana ka tafi cikin fushi. Shi ne na kira shi don in ji me ya faru, sai ya ce da ni in neme ka saboda ya damu. Rintse idanunsa Haidar yana tunanin ya zai Alhaji Abdul ya fita a rayuwarsa. Na yi ta kiranka ka ƙi ɗauka, na dafa maka abinci ka ƙi ci Haidar. Kai ma ka san haka kawai ba zan ɗauki wayarsa don mu gaisa ba. I'm sorry. It's okay, ya wuce. Ya rungume ta a jikinsa yana jin zafin ƙirjinsa na raguwa. Ka yi haƙuri. Ta ɗago kanta tana kallon shi. Na yi, ke ma ki yi haƙuri. Kuma ina fatan za ki yafe min. Dan Allah kar ka sake min haka. Akwai ɗaci, ban ji daɗi ba wallahi. Zuciyata tana min zafi sosai. Ba zan sake ba insha Allah. Raba ta yi da jikinsa ya dube ta da kyau, ya ce ki blocking ɗin shi Laila. Haka kawai ban yarda da shi ba. Tun jiya ma nai. Good girl. Dukan ƙirjin shi ta yi, ya yi dariya ce ko dai bad girl ce. Za ka yi latti. Zo mu je ɗaki ki ji wani abu. Hararar shi ta yi kana ta sunkuya ta wuce ta gefen shi. Ta isa bakin ƙofa ta buɗe mishi tana cewa zo ka wuce kar ka yi latti. Idan na kifa, sai ka zauna. Kisan ɗin goshin ta yi, ta miƙa mashi makulli tana cewa yau bana son fita shago, Sabrin za ta kula da komai. Karɓa ya sannan ya tafi tana ɗaga masa hannu. Yana isa kai tsaye ya wuce ofis ɗin da yake. Bai jima da zama ba Alhaji Abdul ya aika aka kira shi ya tashi ya tafi. Morning sir, ya gaishe shi ba tare da ya zauna ba. Sannan Aliyu Haidar, ya ake ciki? Ka karɓa aikin? Na karɓa, amma ba don na cancanci kujerar ba. Wani irin tafi Alhaji Abdul ya yana murmushi, ya ɗora hannunsa akan desk ɗinsa ya ce ya yi kyau. Kamar yadda na faɗa maka jiya, yau za ka samu manaja ya nuna maka aikinka. Sannan muna da meeting bayan ƙarfe 2 na rana. Amma kafin ƙarfe 2 muke tashi aiki, ya kamata na koma gida bayan nan. Yanayin aikinka will require a lot of sacrifice, Aliyu Haidar. Kar ka manta, kai ne assistant manager na Lu'a Ventures. Haka ne, you are dismissed. Alhaji Abdul ya ɗauki wani file yana duba. Haidar ya juya ya yi taku uku, kana ya juyo duba Alhaji Abdul wanda ke aikin shi cikin walwala. Ya ce kafin tafi akwai magana da zami. Alhaji Abdul bai ɗago da ido ba, ya kaɗa mishi kai alamar yana jinsa. Ina son ka daina kiran matata a waya, saboda a yanzu ita mata aure ce ba bazawara ba. Idan kana da matsala da ni kai kira na, ba wai ka faɗa mata ta mun faɗa ba. She's my wife, not my mother. A ƙarƙashin ka nake aiki, kuma bana tunanin kiran matata na cikin contract ɗin da na yi signing. Ɗib, annurin da ke fuska Alhaji Abdul ya ɗauke yana kallon Haidar kamar zai fashe tsabar ɓacin rai. Har ya buɗe baki zai yi magana sai kuma ya fasa, ya saukar da kanshi ƙasa. Ya yi ajiyar zuciya sannan ya ɗago ya ce you are right again. Zan kiyaye haka. Haidar yana jin hakan ya fita daga ofis ɗin yana jin sauƙi a zuciyarsa. Idan ya taka Laila birki, shi ma Alhaji Abdul yana buƙatar a taka masa, saboda kar ya sake gigin kira masa mata a waya. A rana aka ba Haidar ofis ɗinsa, sai dai ya lura yanayin aikin nasa na buƙatar jajircewa saboda kusan komai na aikin kamfanin a kan shi yake, wanda ya rasa gane dalilin haka. Ko dai dama assistant manager ya fi kowa aiki ne. Bai bar ofis ɗin ba sai bayan la'asar ya dawo a gajiye. Daga bakin ƙofa Laila ta tare shi, dalilin ta ji shigowar motar shi. Wanka zan yi Laila, na gaji da yawa. Ya faɗa hakan yana miƙa mata sabuwar laptop ɗin da aka bashi ta aikin da zai riƙa yi, wanda zai riƙa tafiya da ita gida. Sannu, ai da ganin ka na gane yau ka gaji. Mu shiga. Bayan ya yi wanka ya ci abinci yake faɗa mata abin da ya faru a ofis. Daga ƙarin matsayi kin ga har na fara dawowa late kuma a gajiye. Laila da ke mishi tausa a kafaɗa ta ce sakali ɗan Ami. Mintsinin ƙafa ta yi, ta yi saurin ɗagewa tana duban gurin. Mintsini na kai fa, saboda kin raina ni ne. Ta yi dariya mai sauti, kana ta sauko ta zauna a gefen shi tana kallon shi cikin ido. Ya tambaya yana warware gashinta da ta tufke guri ɗaya. Kawai ina mamakin wai da gaske kai mijina ne. Ban taɓa tsammanin hakan za ta faru ba. Murmusawa ya jawo ta jikinsa yana shiru bai ce komai ba.
Can ta gyara kwanciyarta ta ce, "Yau Abul ya kira ni." Daga ta yi daga jikin shi ta jiyo tana ganin mamakin da ke shimfiɗa a fuskarsa. "Me yasa baki faɗa mini batun da ya kira ki?" "Saboda ina son sai ka huta." "Ya haike? Yana ina? Yana dai lafiya ko?" "Lafiyar shi ƙalau, sai dai da ka ji muryar shi zaka san yana cikin maye ne. Bai faɗa mini inda yake ba. Kuma har gobe yana kan bakarsa na cewar sai na kashe aure na kafin ya daina shan kayan maye." Ta ƙara kwanta da kanta akan Haidar, ta ja hannun shi tana wasa da yatsunsa. Ya yi shiru na wasu sakanni sannan ya ce, "Ya kuma kamar hankalinki a kwance, Laila? Ba na son kina ɓoye abin da ke zuciyarki yana cinki a rai. Ki min magana, kin ji?" "Haidar, kullum ƙara girma nake, sannan ban san yaushe ne ranar mutuwata ba, tunda ba a bani garanti zan tsufa ba. Me yasa zan damu akan abin da ba zan iya canzawa ba? Me yasa zan kasa walwala dan Abul ya ga damar lalata rayuwarsa? Ya yi haka ne don ya bakanta min, ya cusa min baƙin ciki, ya kuma sa ni a tashin hankali. Kuma ya yi sa'a haka. Amma yanzu na watsar da komai, na bar wa Allah. Addu'a kaɗai zan iya mishi. Tunda ba shi da niyyar daina munanan ɗabi'unsa, to sai in ce Allah ya shirye shi. Ko a yau Allah ya ɗau raina, ba ni da kaico domin ina da Sabrin. Ko ita kaɗai za ta min addu'a, kuma addu'a ta tabi ni har cikin kabarina. Shi kuma Allah ya shirya shi ya sa ya gane hanya. Amin. In Allah ya da komai zai zo ya wuce kamar ba a yi ba. Barin shaye-shaye abu ne mai matuƙar wahala, Haidar. Ni dai na bar wa Allah komai. Kin faɗa Mas'ud? Ya tambaye ta yana janyo wayar shi wacce take ringing. Na faɗa mishi, ya ce zai sa a tracking ɗin number. Na ce zai wuya domin Abul ya san me ake yi. Hello Ami. Magana ta faɗa mishi yana amsa, kana suka yi sallama. Ami rigima. Lafiya dai? Ta tambaye shi. Wai wata mata ce da 'ya'yanta suka zo neman taimako, shine ta ɗauki kayan abincinta ta bata. Yanzu tana faɗa min cewa ba ta da kayan abinci. Murmushi Laila ta ce, "Wannan ai ba rigima ba ce, taimako ne. Wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake shi." Gyaɗa kai Haidar ya ce, "Kar ki hana Mas'udu ya tracking ɗin namba Abul, domin ba a sani ba ko za a dace. Mu bar magana, ka taya na addu'a kawai." Ina taya ki Laila, don farin cikin ki shine nawa. Bayan kwana 2, ranar Alhamis, Laila ta tashi da fara'a. Haidar na lura da ita, sai dai bai ce komai ba har ya karya yi shirin fita. A bakin ƙofa ta tsaya kamar kullum za ta mishi ban kwana. Ya kasa haƙuri ya ce, "Hajiya, irin wannan walwala kamar kin yi tsintuwa?" Ya shafi sajensa yana binta da kallo yana murmushi. Tsintuwan ne mana. To ka mu raba. Kai za a raba kenan, saboda kai ne tsintuwar da nai. Kyakkyawan murmushi ya har ƙwaransa na bayyana, ya ce, "Na ji daɗi ni Haidar. Ko dai yau kar in fita aiki ne?" Ta yi dariya ta ce, "Ban ce ba." Ka san me? Sai kin faɗa. Sassauta murya tai tana kallon cikin idanunsa ta ce, "I think I'm ready." For ya tambaya don bai gane ba. Ta yi murmushi sannan ta ƙara tsayinta ta yi mashi raɗa a kunne. Ya zaro idon shi kaɗan yana binta da kallon mamaki haɗi da farin ciki. Kin tabbatar? Haka nake fata. Laila kenan. Fata ma kike? Hakan na nufin dai baki shirya ba kenan. Kar ki takura kanki, zan jira ki zuwa koyaushe ne. Trust me. Da haka ya ɗaga mata hannu ya shiga mota ya tafi aiki. Ƙarfe 12 na ranar, Hajiya Shata ta sauka a gidan Laila. Nan gidan gwaggon su Ilham na zo, shine na ce bari in shigo mu gaisa. Da fatan dai mijinki baya nan. Ya fita aiki tuntuni. Ya yaran? Kwana 2 ban ji labarinsu ba. Suna can suna fafatawa da matar ubansu. Ke dai karki ba su goyon bayan su mata rashin kunya, dan ita ɗin matar ubansu ce. Idan kuma kika nuna musu hanyar raina na gaba da su, to ki sani nan gaba kanki za su dawo. Laila ta yi mata hannunka mai sanda, dan ta san Hajiya Shatu na goyon bayan 'ya'yanta suna yi wa matar ubansu rashin kunya da fitsara. Ke dai a bar magana kawai, amma wani abin da take musu ba dole su yi magana ba. Yaro da gidan ubansa amma a hana shi walwala? Ai ba zai yiwu ba. In dai ba su ji daɗin gidan ba, to wallahi ita ma ƙaryarta ta ji daɗinsa. Allah ya kyauta, Laila ta yi addu'a kawai domin ta san da wuya Hajiya Shatu ta gane me suke gudar mata. Bayan sun ɗan yi hira akan Abul, Hajiya Shatu ke cewa, "Hajjaju, na ga kin ƙara haske da walƙiya, ko dai har kin guntsa ne?" Allah shirye ki matan nan. Dama ni haka nake, babu abin da ya ƙaru ko ya ragu a jikina. Wannan kuma ki faɗa na goyi. Ai ko makaho ya laluma zai tabbatar kina shanawa. Ba za ku gane ba ne, amma ina cikin damuwa game da Abul na sabuwar ɗabi'arsa. Haka ne kam, Allah ya shirye shi Hajiya. Muna taya ki addu'a.
Amin ya Rabbi, na gode. Laila ta amsa, sannan ta canza musu hira. Bayan Hajiya Shatu ta tafi, ta shiga kicin tana waya da Sabrin wacce ke cewa ta yi kewarta. Ke dai kina nan kamar ƴar goyi. Ya shagon? Ana ta fama. Batun turaren wuta ne ma yasa na kira ki. Kin ce yau za a saka a mota. Ya iso ne? Ban san ko sun saka ba, amma ko ya iso ke za su kira saboda nan baki na bayar tunda Apple baya nan. Sabrin ta yi shiru na wasu sakanni. Laila ta ce, "Hello?" Ina nan mama. Wannan karan bai kira ni ba. Ko dai wancan karan ya samu labarin na faɗa miki yana gidan Michael ne. Ba na tunanin haka. Idan kayan ya iso ki faɗa min, akwai nawa da zan ware. Da haka suka yi sallama. Da yamma bayan Haidar ya dawo ya samu Laila bata nan ta fita. Ya kira wayarta ta faɗa masa tana makwabta amma ga ta nan zuwa. Minti 2 da haka ta shigo ta samu ya shiga wanka. Kayansa da ya saba watsarwa ta tattara ta kai wurin ajiye kayan wanki, sannan ta fito masa da ƙananan kaya da zai saka. Bai jima bai fito ya ce, "Har kin dawo uwar yawo?" Ta yi dariya mai sauti ta ce, "Yau kuma ni ce uwar yawon?" Murmushi kana ya fara shirya tana bin sa da kallo. Sai da ya gama shirin ya dube ta a lalace. Ya ce, "In na yi kyau sai ki faɗa min, ba wai ki ta bi na da ido ba." Tashi ta fuska ta ɗauke da murmushi haɗi da kunya ta ce, "Ba ka da dama, mu je ka ci abinci." Yana cin abincin suna hira yake cewa, "Kin ji wai za a rufe makarantu, kasuwanni da duk wani gurin aiki. Haka nake ji a labarai, wai har an rufe Legas tunda cutar ta fi yawa a can." Ta amsa cikin jimami. Allah dai ya kare mu kuma ya dakatar da ita tun ma kafin ta yi wa mutane illa. Aminu ya Allah. Amma wanda ba su saba zaman gida ba za su wahala. Tunaninki kenan? Ya tambaye ta yana dariya. Gaskiya na faɗa ai. Da murmusa tana kwashe kwanukan za ta kai kicin. Bai taya ta ba, ya tashi ya koma falo ya ja laptop ɗinsa ya kunna. Kana ya ɗauki wayarsa ya kira Ammi suka gaisa. Yau kan ba za ki ganni ba Ammi. Yanzu dawowa ta daga aiki, sannan akwai wani abu da ake jira na in duba in tura kamfani. Insha Allah gobe kafin na wuce aiki zan shigo in duba ki. Bayan sun gama magana ya ajiye wayar ya mai da hankalinsa kan laptop ɗin yana karanta wani abu. Laila da ke gefen shi ta jawo shi ba ɗan kaɗan ba domin ko kallon ta bai ba. Minti 5 da haka ta mintsine shi a hannu. Ya juyo da mamaki a fuskarsa yana kallon ta. Me na miki? Gyara zaman da ta ci gaba da kallon TV fuskar ta babu fara'a. Shafa gurin ya yana murmushi don yanzu ya gane laifinsa. Sai dai bai kula ta bai ci gaba da aikin shi dalilin an bashi lokacin da ake buƙata ya tura aikin. Bige shi ta yi kamar bata sani ba, ta ci gaba da kallonta. Murmusawa ya ƙare ya ce, "Wallahi idan na gama aikin nan I will deal with you Laila. Ki ci gaba." Ya yi kwafa ya ci gaba da aikinsa. Minti 3 da haka ya gama aikin ya tura musu. Kafin ya kashe laptop ɗin ya ji ta ƙara mintsinin shi ya ji yana faɗin, "That is it, come here." Hannunta ya kamo duka ya haɗe guri ɗaya ya fara mata cakulkuli tana roƙon shi Allah da Annabi ya bari. No, ai baki ga komai ba, ba ni kike mintsina ba? Na daina, Haidar ka daina, wallahi zan suma. Muna da ruwa sai in yayyafa miki ki farfaɗo. Sai da ya tabbatar da ta jigata sannan ya barta. Ya koma ya zauna yana kallonta kamar ba shi ya gama mata mugunta ba. Zan rama. Shi ne kawai abin da ta faɗa, ta tashi ta wuce ɗaki don ya birkita mata kwalliyarta. Dariya ya kashe laptop ɗin ya bi ta ɗaki don ya ji laifin da ya yi. Kwana 3 da haka kullum Haidar baya dawowa gida sai bayan la'asar. Wata rana kuma sai kusan magariba zai dawo, wanda hakan baya wa Laila daɗi. Sai dai bata taɓa ƙorafi ba saboda ta san neman na rufa musu asiri yake, ba wai wani gurin yake zuwa ba. Da daddare suna zaune a falo tare da Mas'ud wanda ya kawo musu ziyara suna kallon labarai. A nan ake sanar da cewa an shiga lockdown a jihar Kano dalilin cutar corona ta yawaita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laila ta dafe ƙirji tana kallon ikon Allah. Haidar ya dube ta ya kaɗa kai yana murmushi domin tun ba yau ba ya lura tana tsoron cutar ba ɗan kaɗan ba. Ido yayi wa Mas'ud, shi ma ya kalle ta ya gaida ta kasa zama daidai, bakinta a buɗe, hannunta akan kirjinta cike da tsoro. Wai haka take da tsoro dama? Haidar ya tambayi Mas'ud yana kunshe dariyarsa. Kaɗan ma ka gani, Mas'ud ya maida masa da martani, sannan ya gyara zamansa, fuskarsa ta zama so serious. Ya dubi Laila ya ce, "Kalti, abin nan sai addu'a fa." A nan ta jiyo ta kalle sa zuciyarta na kaɗawa. Ta ce, "Mas'ud, ko dai tashin duniya ne ya zo?" Haidar ya dariya mai sauti har yana riƙe cikinsa. Mas'ud ma dariya yake sanyi amma ya gimtse don muguntar da ya so shirya Haidar. Alamomin tashin duniya kam tuntuni muna gani Kalti. Wannan ɗin ma watakila yana ciki.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan alfasha da fasadi ya yawaita a doron ƙasa, to a saurari cututtukan da za a rasa gane maganinsu. Ga HIV, ga kansa, har yau babu maganinsu fa, sai dai a sha yayi sauƙi. Ke dai ku kiyaye, gobe ku je kasuwa ku sayi duk abin da kuke buƙata, sai ku zauna a gida kamar yadda gwamnati ta umarta. Wannan magana ba ƙaramin shigar Laila ta yi ba. Aiko ta dubi Haidar da yake murmushi irin ko a jikinsa ɗin nan. Ta ce, ka gan shi ko? Har yanzu bai yarda cewa cutar nan gaskiya ba ce. Daga gobe dai babu inda za ka sake zuwa sai an tabbatar we are safe. Sai mu gani in za a ɗaure ni. Ya ba ta amsa, kana ya dubi Mas'ud wanda sai a lokacin ya fara dariya. Ya ce, kai kuma ka kyauta. Sai yanzu na gane manufarka. Me kuma ne? Dan na ba ku shawarar yin taka tsantsan? Kuma gobe kar ku manta, ku sa takunkumi wato face mask kafin ku fita. Ya miƙe tsaye yana dariyar mugunta. Kana ji ko? Laila ta harara Haidar. Ya yi rolling ɗin idanunsa bai ce mata komai ba. Mas'udu ya mata sallama, amma hankalinta na kan TV. Tana kallon yadda ake bayanan alamomin COVID-19. Haidar ya raka Mas'ud waje inda motarsa take yana ƙyaƙyata dariya. Kai mugu ne Mas'ud. Wallahi baka kyauta min ba. Yanzu hankalinta ƙara tashi zai ta hana mu sakat a gidan nan. Za ka gode mini nan gaba. Ga face mask ka kai mata. Ya danƙa mashi kwalin ya kunna motarsa ya tafi yana dariya. Haidar na koma falo, Laila ta tsaye da shi daga bakin ƙofa ta ce, ba na hannunka in ɗiga maka hand sanitizer. Are you kidding me? Mas'ud na raka waje fa. I don't care. Kafin ka shigo ka taɓa mabuɗin ƙofa ko baka taɓa ba? Eh, na taɓa. To ba na hannunka. Tsayawa yana kallon ta. Yadda ta haɗe fuska ba wasa ya sa miƙa mata kwalin face mask ɗin yana faɗin, gashi Mas'ud ya ce a baki. Allah sarki Mas'ud, shi burinsa ya gaba na cikin haɗari. Idan na ɗiga maka sai ka shafa a jikin kwalin, saboda wataƙila akwai cuta a jiki. Fuck me. Ran shi ya fara ɓaci. Ya aje kwalin a ƙasa ya miƙa hannunsa, ta ɗiga masa, ya shashafa tana gaya masa yadda zai yi. Saura kwalin, ta masa nuni da shi. Laila, ba zan iya shafa kwali abu ba. Da ma ke ce zan iya bin duk ilahirin jikinki in shafa miki, amma ban da wannan. Ya nuna kwalin kamar zai bal da shi. Baka da kunya, ta faɗi tana hararsa kaɗan. Dama ban ce miki ina da ita ba. Ya ratse ta gefenta zai tafi. Ka da ka goge hannun nan. Hand sanitizer hannunta ya karɓa, ya ajiye a ƙasa, ya riƙo ƙugunta ya ce, Mas'ud was just messing with you. Ya yi haka ne kawai don hankalinki ya tashi ki hana mu sakat. Kuma gashi har kin fara tun kafin a je ko ina. Babu dai inda za ka je. Ta ba shi amsa tana kallon ƙwayar idonsa. Sakin ta ya koma falo tana kiran sunansa wai ya zo ya shafa kwalin sanitizer. Ba zan iya ba Laila. Kwafa tai, kana ta tura kwalin gefe da kafa tana cewa, ai an ce idan cutar ta yi 9 hours a jikin abu, shikenan ta mutu. So zuwa gobe da safe dai zan iya ɗauka. Da haka ta ɗaga kaɗan a hannunta ta shafa a ƙafa ta inda ta ture kwalin. Seriously Laila? Haidar ya sake baki yana binta da kallo. Prevention is better than cure. Washe gari tare suka fita, ta ajiye shi a ofis, ita kuma ta wuce gurin sayayya domin ta ce bata yarda da shi ba. Kafin azahar aka fara kora mutane gida. Dama tuni Laila ta gama sayan duk abin da za ta saya. Ofis ɗin Haidar ta isa, ta kira shi a waya ya ce mata yana zuwa, ta jira shi. Ta kai awa 1:30 tana jiransa sannan ya fito. Kafin ya iso ta fito daga mota ta ɗaga mishi hand sanitizer ya shafa. Amma ya lura ranta a ɓace yake. Sai da suka shiga mota suka fara tafiya sannan ya ce, Gimbiya, laifin menene? Babu. Akwai dai, irin wannan haɗe fuska na san na yi laifi. Ya wuce. Da haka ta titin da zai kai su gida, ya ce, mu koma inda kika shopping. Zan saya Ami kayan abinci. Ne sai yanzu hankali na tashi da wannan lockdown ɗin. Ya zan yi da Ami da bata da kowa sai ita ɗaya? Na kai mata duk abin da za ta buƙata. Sannan na samu maƙotanku sun bata wata 'yar budurwa wai Minat za ta zauna da ita. Thank you. Idan mun je gida sai ki min lissafin kuɗin in baki. Amma ya aka iyayen Mina suka iya bari ta zauna da Ami? Ba na buƙatar sisinka. Ni ma Ami uwa ce a gurina. Ka san yarinyar ne? Dan muskutawa ya kaɗan kamar mara gaskiya ya ce, kin manta unguwar mu ɗaya ne? Haka fa. Laila da bata kawo komai a ranta ba ta ci gaba da tafiya har suka isa gida. Haidar na waya da Ami. Ami, da zarar na samu dama zan zo na duba ki. Don wannan lockdown ɗin ni bai mun ba. Kina nesa ina nesa, wa zai kula da ke? Da kake zuwan kai kake kula da ni? Ji mana shiririta. Idan dukan sojoji kake so ka fita daga gidanka. Muna nan ko ƙofar gida ba ma leƙawa, balle har mu fita daga unguwarmu mu je wata.
Laila da ke gefe ta yi dariya don a handsfree ya saka kira. Hararar ta yi, kana ya ci gaba da magana da Ammi kamar wani ƙaramin yaro. Na lura idan kana gaban Ammi yaro ɗanye shatab kake dawowa, kamar wanda aka yaye jiya. Laila ta tsokane shi tana zama akan kujera bayan ya gama wayar. Zan dinga fita aiki kwana 3 a kowane sati, a nan kuma zan dinga samun hanyar zuwa gurinta. Allah ya ba da sa'a, ya hana haɗuwarka da sojoji. A ranar shi da kansa ya musu girki suka ci, suka zauna kallon labarai wanda ya zama sabuwar ɗabi'ar Laila. Gaskiyar Hausawa da suke cewa soyayya ruwan zuma. Wato duk macen da Allah ya ba abokin rayuwa na gari, ko namijin da Allah ya ba abokin rayuwa ta gari, wallahi sun gama samun jin daɗin duniya. Abin ba a talauci ba ne ko kuɗi, ko yawan shekaru ko ƙanƙanta. A hankali da nutsuwa ne, a kuma tunani da hangen nesa da cire son zuciya ne. To, waɗanda ba su yi aure ba Allah ya aurar da su. Masu aure kuma Allah ya zaunar da su lafiya a gidajensu, ya ba su fahimtar juna da nutsuwa da junansu. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.